Mama, ga wannan ruwan na samo miki, ruwan kogin koki ne. Na kawo miki ki sha ki wanka da shi.
Ai na ka samu ruwan kogin koki. Na yi mamaki samu ruwan kogin kokin nan. Ai na ka samu ruwan kogin koki.
Ƙarya ne. Ki sha ruwan kogin koki. Muna a gidan nan.
Ba shi na ce, ba shi, ka ba shi na ce.
Ga ki bar shi. Shi ban manta da tsakkuwa da shawara kin bar.
Ka ba shi na ce, za mu maganin shi a gidan nan.
Girki,
Abun bauta ya taimake ka.
Ina da dalilin da ya sa na ɗauko ka zuwa nan. Saboda magana da zan gaya maka, ba na buƙatar kowa ya sani. Na fi son duk a cikin ‘ya'yana ka gaji. Saboda kai ne kake da hali irin nawa. Sanin kanka ne, garin Juda mace ba ta mulki. A saboda haka akwai wani zobe na gaji shi tun kakana, zan mallaka maka shi. Sa zoben nan a hannunka.
Abun bauta ya taimake ka. Godiya nake.
In har kai wasa da wannan zobe, ka yi wasa da rayuwarka, kuma ka yi wasa da rayuwar ɗan uwanka da gidan sarautar Juda.
Godiya nake. Abin bauta ya taimake ka.
Duk wani abu da ka sani na game da sarautar wannan gari namu, sirrin shi na cikin wannan zobe.
Don haka kar ka yadda kai wasa da shi.
Godiya nake.
Kai ma alkawari cewa ba za ka gaya wa kowa wannan maganar da muka yi ba.
Na ɗaukan ma alkawari cewa ba zan faɗa wa kowa ba.
Gaskiya ne. Abin bauta ya albarkace ka.
Godiya nake.
Wuce mu.
Kai Turke, na ga salon take-takenka kan wannan masarautar, to ka bi ni a hankali. Idan har ka ci gaba da abubuwan da ake, zan zamo sanadiyar salwantar rayuwarka. Bana da mutunci, haka kuma bana da kirki.
Ai ni ina baka girman ka a kowane lokaci, amma na ga kai baka san haka ba. A duk lokacin da ka zubar da girman ka, ina mai tabbatar ma da cewa zan take shi. Saboda duk abin da kake tunani kana da shi, ni ma fa ina da shi.
Turke, na ga rashin mutunci. Ni kake gaya ma irin wannan magana? Ni kake gaya ma irin wannan magana? To mu zuba zuwa ni da kai. Za ka san tsafi ƙarya ne, na wannan gaba ga naka. Ƙanwata ma da muke uwa ɗaya da ita, ka ga yadda ni ƙoƙarin salwantar da rayuwarta, ballanta kai.
So ai da ka ce min haka, kai ma ka riga ka sani, kowa ya riga ya san cewa kai ba mutumin arziki ba. Ta yaya za a ɗauki sarautar garin nan a baka, tunda kowa ya riga ya san cewa kai ba mutumin arziki ba?
Turke, ni kake gaya ma irin wannan magana haka?
Kai ka jawo in faɗa ma, shi yasa na faɗa
a hankali. Idan ka yi wasa, ka yi sake, zan zamo sanadiyar salwantar rayuwarka. Yaro bai san wuta ba sai ya dafa. Sannan ka bi ni a hankali. Duk irin abin da ka sani a shirye nake in sa kafa ta in murje shi. Sannan duk wani abu da hake tunani ba na iyawa, zan iya yi ne domin in samu wannan sarauta. Tsafin da hake takama da shi ko hake tinƙaho da shi, na yi shi na ƙare. Nawa tsafi yana gaba ga naka.
Idan ba rashin tunani ba, waye zai ce zai kashe kanwansa akan sarauta? Ina mai tabbatar ma da cewa ka aikata babban kuskure.
Turke, kana da hankali kuwa? Ni kake gaya ma haka?
An faɗa ma haka.
To mu zuba zuwa ni da kai.
Kai ne ma a faɗa ma, shi yasa.
Mu zuba zuwa ni da kai. Za ka gane kurenka. Ni ɗin da kake gani, ni idan ba kai yi wasa, zan yi sanadiyar salwantar rayuwarka. Ka ci gaba da abin da kake yi.
Mu je zuwa da kai. Shege ka fasa, ɗan halak sai yanka.
To shikenan. Haka kace?
Kwarai da gaske.
To shikenan. Za ka ga abin da zai biyo baya gare ka. Shashashan banza da
Dole ne ka zama jarumi a matsayinka na ɗan sarki. Domin duk jarumin da ya sarauta a masarautar Joda sai da ya amfani da ruwan kogin Koki.
Wai mama, wai me yayi amfanin ruwan kogin Koki ne? Domin kuwa na ga Turki ya kawo mahaifiyarsa su.
Cabbi! Lallai, ka tabbata shi ne?
Tabbas su ne mama. Domin ya ce da ya zo a kogin, aljannu ne ma suka ɗauki tulunsa suka je suka ɗebo masa ruwa.
Tab, lallai ban ga ta zama ba. Akwai aiki a gabanmu.
Masarautar Juda, Masarautar Juda.
To, boka, ka ji abin da yake faruwa. So nake a sa a tattaro iska, a sa a tarwatse min shi. Ko nawa ne ina iya biya.
An gama. Ai an gama.
Eh.
Ne wuli.
Ka sami da so gare ka? Eh? Muna so ka ce ka samu turki. Ka kashe mu da shi.
Ba zan kuma Ba zan je ba.
Eh?
Ka san shi wancan ko kan zango kairo.
Eh?
Ya je ya turo min gobe shashi ta baki ne wai.
Sai ka ba mu ne. Me yawa. Na san wanda zai wanga aiki. Na zama zuru. Na zama zuru. Na zama zuru. Ya zama zuru. Yanzu kina ganin ne. Ka ga zuku zuru. Ka cika aiki. Ka cika aiki. Abin da naka so gare ka, kana jina? Ina son ka ka samu turki. Ka kashe mu da shi. Ka gama da shi.
An gama.
Sai dai da sharaɗi.
To.
Sai in za a bani jini.
To. Iya ko?
Duk abin da yake so za a bashi.
Za a baka. Dai, dai. Aiki an gari. An gama aiki.
Masarautar Juda, Masarautar Juda, Masarautar Juda, Masarautar Juda, Masarautar Juda, Masarautar.
Inda wuta ya taimake ka, ya mai jiran gadon ƙasar Juda.
Na yi mamakin jin wannan albishir ɗin daga bakinki.
Masarautar Juda.
Me yasa kike faɗa mun irin waɗannan kalaman?
Ranka ya daɗe, na mafarki so huɗu a jere. Kana gaba da wanda suke zuwa ɗebo ruwan kogon ƙoƙi. Ka shiga ka ɗebo ka sha har ka dawo da su. Ina da tabbacin cewa akwai wani abu mai girma a tattare da shi.
Akwai kyauta mai girma da wannan albishir ɗin da kika yi min.
Abin bauta ya taimake ka.
Masarautar Juda, Masarautar Juda, Masarautar Juda, Masarautar Juda, Juda, Masarautar Juda.
Shama, ina jinki.
Baba, ina da labarin akan ruwan kogin Ƙoƙi. An ce duk wanda ya sha ruwan kogin Ƙoƙi zai iya sarauta. Gani kuma ina matukan son sarauta.
Shamuwa kenan. Gaskiya. Sai dai matsala guda. Garin Joda mace ba ta mulke shi. Tun da aka ƙirƙici garin ba mace ba ta taɓa mulki ba. Kuma tabbas haka yake. In har ka sha ruwan kogin, tsoro zai gushe a zuciyarka. Daɗin daɗawa. Duk abin da ka tinkara, gabas da yamma, kudu da arewa, sai ka yi galaba a kan shi. Sai dai babban matsalar guda, sai dai ki haƙuri. Haka kika zo a matsayin ki na ƴa mace. Sai dai ki haƙuri, mulkin garin nan namu mace ba ta yi.
In dai haka ne baba, na ɗaukar ma zuciyata alƙawalin samo wa'annan ruwan.
Tabbas za ki sa rayuwarki cikin haɗari.
Koma menene baba, zan iya.
Shamuwa, ina baki tabbaci, na rantse da abin bauta, rayuka da yawa kafin ke sun salwanta. Haka kuma.
Abin bauta shi taimake ka. Na sama labaru da ɗumi su. Kana labarin an naɗa yayanka a masarautar Joda a matsayin sarki.